Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karinka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗaura sabon shiri ya iso gare ka. Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Wasu ƙungiyoyi sun bayyana shiyar da ya kamata ta fitar da shugaban majalisar dattawa. Ƙungiyoyi sun bayyana shiyar da ya kamata APC ta ba wa shugaban majalisar dattawa ta 10. Coordinator ƙungiyoyin ya nemi shugabannin APC da su goyi bayan Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano saboda wasu dalilai. Tun bayan kammala zaɓe aka fara neman mukamai a majalisar tarayya ta 10 da za a rantsar nan gaba. Gamayyar ƙungiyoyin da ke sha'awar sanya baki a harkokin siyasa a arewa maso yamma, Rescue Northwest APC Group, ta ce ta raba gardama kan kujerar shugaban majalisar dattawa. Punch ta rahoto gamayyar ƙungiyoyin na cewa shiyar arewa maso yammacin Najeriya ce ta cancanci ta samu kujerar da za a kafa ta shugaban majalisar dattawan Najeriya. A cewarta, ya kamata a baiwa shiyar wannan kujera saboda ta ba da gudunmawar tilin ƙuri'u waɗanda suka taimaki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu har ya kai ga nasara a zaɓen 2023. Bayan taron da ƙungiyoyin suka gudanar a jihohin Katsina, Kaduna, Kano, Jigawa, Kebbi da Sokoto, sun cimma matsayar goyon bayan Sanata Barau Jibrin. Wannan matsaya na ƙunshe a wata sanarwa da coordinator gamayyar ƙungiyoyin Muktar Ɗahiru Gore ya raba manema labarai a ranar Laraba. Wani sashen sanarwar ya ce, Arewa ta Yamma ta ba da gudunmawar ƙuri'u da suka taimaka wa jajirtaccen shugaban ƙasarmu mai jiran gado, Asiwaju Bola Tinubu, ya lashe zaɓen 2023. Shiyar ce ta ba jam'iyyar APC kaso 30 cikin 100 na ƙuri'un da suka ɗaga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya ci zaɓe. Saboda haka muna kira ga kwamitin gudanarwa da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu da sauran masu kishi a baiwa Arewa maso yamma kujerar majalisar dattawa. Hakanan bayan miƙa wa shiyar kujera, a baiwa Sanata Barau Jibrin, wanda ya fi sauran gogewar aiki daga shiyar arewa maso yamma, ya koma sanata karo na uku kenan. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.